Rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko dai za mu so mu ji shi sunan malami.
Malam Muhammad Algoni.
Na'am, Malam Muhammad Algon, za mu so ka bayyana wa masu kallon mu dalilin fitowar ku a wannan lokacin a taƙaice.
To, alhamdulillahi, dalilin fitowar mu, mun fito ne domin gudanar da rally domin farin ciki da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine dalilin fitowar ku kenan a taƙaice?
Eh, insha Allah shine dalilin fitowar mu, shine muka fito kwai mu da kwarkwatan mu, yaran mu da ƙananan mu, manya da ƙanana, tsofi da dattawa gaba ɗaya, saboda mu nuna farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, Malam Muhammad, a ƙarshe wanda ke wa da wa kake wa barka da Maulidi?
Na'am, ina yi wa dubunnan mutane da suka halarci wannan taro barka da Maulidi, sannan kuma ina yi wa Sarkin Funakaye shi ma barka da Maulidi, domin ya ba da gudumawarsa sosai domin wannan tafiya domin ta gudana, kowa ya ji daɗin shi. Domin haka muna musu farin ciki da kuma barka da wannan Maulidi, insha Allah.
To insha Allah, wani kira za ka yi ga sauran yan uwa musulmi wanda ba sa da ra'ayin shi wannan zagayen da ma wanda suka fito baki ɗaya?
To, gaskiya abinda zan faɗa game da wa'in mutanen da ba suke inkarin wannan tafiya ko kuwa suke jin kamar ba wannan ba, to a gaskiya sai dai in ce musu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin duniyar kanta an yi shi ne don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wani hidima da za ka yi a koma bayan manzon Allah ne, domin shine mutumin da ya zo wa fati yake kiran mu, yake cewa ummati ummati. To idan baka nuna farin cikinka ga wannan bawan Allah ba, to ban ga wanda ya kamata a ce ka nuna farin cikinka da damuwarka akan shi ba.
Na wannan shine kiran da za ka yi wa al'umma kenan?
Eh, kiran da zan musu shine mutum yana da hankali, mutum shi ba dabba ba ne. Sannan kuma idan ka duba ka nutsu, ga su nan dai kana gani al'umma, ga su nan kana gani dai mata da maza, kowa sun fito ne domin manzon Allah. To su ma abin da nake kiran da nake musu, su ma su fito domin a gudanar da wannan tafiya, saboda a gudu tare a tsira tare, saboda akwai wuta akwai aljanna. Sannan kuma wuta na makiya manzon Allah ne, shi kuma aljanna na masoya manzon Allah ne. Kuma duk wanda ya ce masoyin manzon Allah ne, muna farin ciki da shi. Su kuma mutanen da suke inkari, muna addu'a Allah Ubangiji ya ganar da su domin su ma su gane wannan tafiya da kuma falalarsa, insha Allah.
Na'am, to mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, daga nan makarantar.